Fahimci wannan. Haka zama rawahul Bukhari an Anas fi sha'ani dawafa ala nisa. Matsalar da ta biyo bayan wannan da ta tabbata mun cewa maganganun nan na Anas inda yayi su makaryaci ne shi. Batun zagayawar annabi mata 11 tana Buhari 20 a 268, yadda naƙudi 284, 568, 5215, ya ce a mata tara ne, amma ga can dai 268 a sharaɗin Buhari ya inganta su 11 ne. Wa yarwi an Anas anna hadha dawafa kana jari amama naziraihi. Mafi munin shine tambayar da kafirai suke, ya akai Anas ya sani? To shine a gabansa ake. Dan haka ma kafin na zo ba gaba ku amsar, ku kallo ta ishara da Buhari bai ga matsala ba da Anas ya nuna a gabansa ma'aiki yake wannan shigar ɗakunan. Ya sa masa babun man ɗafa ala nisa'i fi gusulin wahid, babun bayanin hukuncin mutum ya kewaye matansa, ya tara da waccan ya fito, shiga ɗakin wacce ya tara da ita ya fito, ya shiga ɗakin wacce ya tara ba tare da ya sabunta wanka ba, sai ya gama tarawa da su gaba ɗaya wanka ɗaya. Daga wake ruwaita wannan? Daga wani ƙato yake faɗar wannan kan ma'aiki a cikin gidansa. Na ce ko dai Buharin da ya ruwaito, ko rijalin sanadin, ko Anas ɗin, cikinsu ɗaya makaryaci ne. Mu abinda muke da ja da mu akai shine a ce annabi yana wannan abinda kai a rashin mutuncin ka ma ka ce kayi ba za ka yi ba, a kaskancin ka ba kowanka ba, a ce wani ƙato yana shiga yana kallon ka kana shiga kana tara da iyali. To riwaya za ta zo a gaba, zan kawo muku a Buhari har ɗakin yake yana shiga, har cikin ɗakin, kuma a Buhari. Ai ba karatun muke ban na datse na dawo baya, ai tambayar tana nan. How did his followers know that he was having sex with all his wives in each day and night? Haka suka ce ko? Ai tana nan tambayar, to amsa kuma tana tafi. Ya ya san annabi yana tarawa da matansa su 11 kullun da rana, kullun da daddare, a minti 60 yake zagaye mace 11 a minti 60? Amsar tana Buhari. Za ku dinga mana haukan banza, ku tauna matsala in kun isa. Ba kadarwa za ku dinga mun sharri a gun maulidai ba. Duk wani musulmin da kuka sani annabi ya dame shi, ba ruwan mutum da wani abincin ku, ko ku ci ko kar ku ci. Dan da wannan kuke cin abinci sai a rushe annabi. Mutanen banza, ku kanku ba mu waje. Kawai magana shine su sun jingina da hadisan da haka za a ci gaba. To mu annabi ya dame mu, ba za mu yadda a ci gaba da wannan. Ku ci gaba, amma mu za mu faɗa duniya gaskiyar magana. Ba a yi ba ko ba komai ce annabi na zagaye mace 11 a awa ɗaya da rana, a awa ɗaya da daddare. Ca nake Muslim ya ruwaito ƙarar da isnadin nan nasu na rantsuwa 1462, kana lin nabi tis'u niswa fa kana idza qasam bainahum. Kuma yake faɗa? Anas ɗin nan shi yake tufkan nan, kuma gata yana warwarewa. Annabi na da mata tara, fa kana idza qasama bainahunna la yantahi illa al-mar'ati al-ula illa fi tis'in. Idan ya raba musu abin cefanen kowace na yininta, baya kuma komawa kan ta farko sai bayan kwana tara. 1462 Muslim ya ce kullum kuma sai ya shiga sau biyu, da rana da daddare. Ya ce ya in ya gama raba musu abin cefa ne sai bayan kwana 9 shi ne kuma shiga ɗakin ta fari. Amma saboda rashin mutunci ba su ga su karɓi wannan daga gunsa su jefar da waccan ba, akan waccan ta zagayen tara ɗin akan ta suke. Ga ta a duba Muslim 1462 daga Anas, inda awar sayyidina Anas, sayyidina to sayyidina naku shi ya faɗi wannan, shi ya ƙaryata kansa da kansa. Dan me yasa ba za ku gaskata sayyidinan ku anan ba? Sai abin da ya ci mutuncin ma'aiki kuke gaskata shi. To gashi ya ƙaryata kansa, ya ce kullum ɗaki ɗaya ma'aiki ya shiga, baya kuma shiga ɗaki sai bayan kwana 9. Haka ya ci ga ta duba za a gani ko babu. Fakana ya tamina kulla laila fi baitin lati yatiya, da daddare suke haɗuwa ɗakin wadda zai kwana ɗakin ta, su haɗu gaba ɗaya ɗakin da daddare. In ji Anas a Muslim, a duba a gani. Wannan ya zama addini. Ku koma ƙarshen hadisin.
Kwa gani ma fitina ce ta faru, cewa ma'aiki ya mika hannu guwa ga wata ɗaya daga ciki, ɗaya ta masa tambihi, ba ni ce da ba kwanan ta bace. Duk da dai daga jin hikayar kai kasan tatsuniya ce ita kanta, amma dai ta inganta ko su wai ɗakin ya hargitse, rigima ta rigimtsime, har na waje aka dinga shigowa. Eh, tsakanin Nana Zainab da Nana Aisha ta kaure, ma'aiki ya taɓa ta da hannu kawai, da hannu kawai. Shi mai cewa ana zagayawa a awa ɗaya su 11 ko su tara da rana da daddare haka, kuma shi ya rawaito taɓawa ɗaya kawai da hannu, gida ya hargitse, sai da babanta ya zo ya zazzage ta. Ku duba za ku gani a ƙarshen kai, bayan an yi da sallah shi goye mata kace-kace zazzage ta akan mika hannu kawai taɓa. Kuma shi ya rawaito a ita akan idanta yake shiga can ɗakin, a shiga can, a shiga can, a kwananta, a kwanta da su, a fito a yi wankiya lokaci guda. Ya jama'a, tambayar da nake musu, kaddara ana haka, me fa'ida a cikin wannan? Tun da dai mu a shari'ar da ya dora muka yi haramun ne mu yi. Kun ga ba wani fikihu da za a koya mana illa wulaƙanta manzon Allah kawai. Saka muke cewa da Anas ƙarya yake in dai har ya faɗa, in kuma bai faɗa ba to ba ni na liƙa ma ba, Buhari ne da Muslim su suka yi maƙarya. Amma dai ku kuka ce duk abin da suka faɗa an yi, to don haka kenan Anas ya faɗa, to ƙarya yake Anas ɗin. Abin da duk za a yi akan a nasabta annabi wannan ai wacce za a yi. Fa inna abi wa walidahu wa irli li irli Muhammadin minkum wiqaw. Amin. Wannan kenan. Bal Bukhari nafsuhu na qada nafsuhu farawa an Aisha ma yaktadi takzib Anas. Wallahi jama'a, muhaddad ne abin nan, tsararre ne. In banda haka Buhari ya ruwaito a guri guri ƙarya Anas din yake kan cewa annabi na zagaye mace 11 awa a minti 60. Na'am, ku duba 2593 Bukhari, ku kuma duba 2688 Bukhari, daga gun matar ma'aiki wanda gunsu ya kamata a ruwaci irin wannan, kuma morin da ake ta kambamawa na Aisha ya kora zuwa faɗin cewa kana yaksimu li kulli imra'atin yawmaha wa laylataha. Annabi yana raba wa kowace mace yininta da daranta, kowace tana da yininta, tana da daranta. Bukhari 2593, 2688. Ita kaɗai wannan bata isa ta ƙaryata waɗancan tatsuniyoyi cewa gaba gari haka yake game su ya ta yawo a cikinsu. A'a, ga ta matarsa da ita tana cikin yissar auren, ta ce raba wa kowace kwananta da yinin ta yake. A isu da wannan ma in abin mutunci ake nufi. Ne laifi to ku fashe. Kun duba akwai ko babu? Za su haɗu. Yawo yake a cikin minti 60 ɗaki 11 da rana, ya kuma da daddare ɗaki 11, kuma daidai lokacin a ce a raba kowace yinin ta yake yi, baya kuma koma sai bayan kwanan 9. Annabi ya zama aikin banza haka saboda su ne a sahul kutubi. Shi ne ce a sahul kutubi ko a sahul kutubi. Duk wanda zai tauna ya tauna zance na. An kun buya ku zauna kuna mitin, in na rabke wancan ya suma sai a kunno wancan, ko duk wanda ya taso zan sumar da shi daidai. Wannan kenan. In mun koma Abu Dawud, ku duba 2135, kwa ga shi abin da yake cewa ma kana sallallahu alaihi wasallama la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi min muksihi indana. Daga nan Aisha, waye kamata a daure wayarsa a matsalar nan ta zaman takewar cikin gida, matan mutum ko wani ƙato a waje? Ta ce wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi fi mukusi indana, baya fifita wata kan wata wajen kwana ko wajen zama da dadewa. Abin da ya na mintuna ko na awoyi a wannan ɗakin haka yake, a wancan haka yake, daidai wa daida. Dan meye in sun tasan ma abin arziki ba su yi su da wannan riwayar daga matarsa ba? Aka ruwaito wancan riwayoyin yana kin kula su, ba a kai hadiya sai a ɗakin wata, suna tura masa suna neman adalci, yana cewa ba zai yi ba. Ga wannan a gefe ɗaya daga ita aka ruwaito. Inda mutunci ai su da wannan, mu abin da muke cewa mun isu da wannan, sauran ƙarya ne. Me ya rige mana ciki? Ka tafi ka faɗi ra'ayinka, mu faɗi namu. Wa kana qalla yawmun illa huwa yudufu alaina jami'an fa yajnu min kulli mar'atin min ghairi masis.
Ta ce amma babu wani ni da zai zo face sai ya zazzagaya mu baki ɗaya, ya zauna kowace tare da ita, ma ba tare da ya raɓe ta ba, mana ba tare da jima'i ba. Shiga ɗaki da yake yi na ya duba lafiyarki, ya ɗeba kewarki, ku gaisa, ya fito, ya shiga wannan ya gaisa, ya fito, min duni masisin. Amma shi yake ba har ya gama ya haɗa yi wanka, har babi ya kai babi cikin hukuncin wanka guda. Zancen banza. Annabin ku ya zama haka. Sai kafirai sun taso sannan mu ce a ba mu yadda da Buhari ba. An kun ga uwar bari, ku tsaya tun girma da arziki a gyara. Jama'an kun koma Musnad Ahmad dan Hanbali 2000, afwan, 26,866. Kun buɗa 26,867. Kwa ga daga Nana Safiya bintu Huyayyi, matan annabi din bakin su ya haɗu kan ƙaryar Anas. Me ta ce? Wa fi anna Aisha qarubat bin sallallahu alaihi wasallam fi gariba. Dogon hadisi ne. A ciki take cewa Nana Aisha ta je gurin ma'aiki, sun yi musanya da ita, duk da shi ma na da kwankwasa kan hadisin, amma dai mahallin shahidi a ciki shine da ta raɗu ma'aiki zajarha, ya tsawatar da ita ce malaki ya Aisha, inna waza laysa biyo miki, ya zaki matso kusa da ni bayan ba yinin ki ba ne tare da ni yau. Yana nan 26,866. Kusanta kawai ta ya ce me ya kawo ki kusa da ni, ba yinin ki ba ne. Ya ci jama'a kucan kuma an ce ba ma ya kula su, sai ya shiga bargo su rufa, sai yarsa ta bi shi har ɗaki suna rufa shi da ita. La ilaha illallah. Wasu abin da suke faɗa shi wancan shashashen magana zai dai a ce hannun dama babba da dama babba da dama karama, ga gaji shashasha. Wairin wannan baya ba zanin, wai in an zo sai a yi raɗa. Na maganar raɗa dole in ɗaga murya duniya ta ji musibar da musulunci yake ciki. Ina raɗa za a gane me nake faɗa. Wannan raɗa mara ma'ana, an yi raɗa kuma an tafi an ce da annabi awa ɗaya ke zagaya su. Me amfanin raɗar? A yi ƙasa da murya ce zagaya su yake a cikin awa ɗaya. To me amfanin ɗaga murya? Zan ɗaga murya don rusa wannan ƙaryar. Wannan ƙasa da muryar shirme ne. Mafi yawan abubuwan nan da ake ƙasa da murya duk tatsuniyoyi ne. Lokaci ya da za a ɗaga murya a rusa su. Jama'a, hadisi wanda nake son mu samu lokaci a kusa-kusa in jawo shi, da na yi na yi yau ya zama da shi zan misali, na ga faɗin rigimar ta isa, ya zama taban kunya a goshin musulmi. Yana Bukhari, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Muwatta, Ibn Majah, ana ta maimaita shi cewa Abu Huraira ya ce, duk da wasu sun kwaikwaya daga gunsa, amma shi ya fara faɗa. Annabi ya ce lokaci ya yi dab da za ku yaƙi da Yahudawa, sai ba Yahudi ya kai ga yana gudu ya ɓuya a bayan dutse, dutsen ya yi magana da kai musulmi, ya Abdullahi haza Yahudi wa ra'i faqatulu, zo ga ba Yahudi kashe. Wata riwaya, ya muslimu ta'ala haza Yahudi wa ra'i, to kai musulmi zo ga ba Yahudi baya, zo kashe shi, zo kashe shi. Min wara ila hajari, kai har bishiyoyi, hajari wa shajar da duwatsu za su dinga cewa da musulmi, ku zo ga Yahudawa ku kashe. Bishiya ta ce kai zo, zo kashe ba Yahudi. La ilaha. Wata riwayar, ya musulmi ya Abdullah haza Yahudi khalfi fa ta'ala faqtuluhu illa al-garqada fa innahu min shajar al-yahud. Farar kaya ce kawai ba za ta yi wannan ba, saboda ba Yahudiya ce. Farar kaya ita ce kawai ba za ta, ba Yahudiyan ya baya ya buya baran farar kaya, ita ba za ta faɗa ba. Kai wasu Yahudawan dutse za su daga su shiga ƙasa, dutsen ya ce kai zo daga ƙarƙashi na, ba Yahude na ƙasa, ɗau kamo shi kashe, ka buɗe ka kashe. Haka haka haka. Haza Yahudi tati tusalladuna alaihi ma ta yaqula alhajaru. Mafi muni si wannan tawili si wannan, amma kun san matsalar. Akwai ruwa tana nan ta inganta ta zama musu alaƙaƙai da take nuna ma annabi yana nuna a cikin sahabban ma da waɗanda dole da su za a yi wannan abu. Na ƙarshen su mutuwa shine wa Abu Tufail Dausi. Yau shekararsa nawa da mutuwa? Eh?
To, ya haura 300 da mutuwa. Gashi har yau kuma yanzu Yahudu ma su suke ta kashewa, kuma dutsen kusan yanzu mu aka bari da shi, sai mu muke wurgi da dutse, kuma ba magana, ba wani abu sai dai dutse a ɗan ƙoshi ma ba su sa dutsen. Suna ta izgilanci da wannan hadisi, suna ta izgilanci da shi. Kuma na bahase na rarrake shi ƙararra na gani ƙarya aka yi wa annabi bai wannan magana ba. Na'am. To ƙarshen zance, kullum mudulin da ta tada hankali wani ta ja na ɗan wannan rabas ne na ɗan shata zance. Wai kullum mudulin ɗin nan ma ku tambaye su in sun ce muku kullum mudulin. Ku fara tabbatar mana da su dukansu ce akwai su kafin ma zo ga udulin. Ina ma rigimar na tatsuniya na gizo da ƙoƙi sahabban da gaba ɗaya babu, balle kuma udulun ɗin sai da mutum sannan zai zama adali ko ba adali ba. Ca nake na yi karatu tsit basu na ce babu shi shiru. Abu Dujana babu shi shiru. Abdurrahman ɗan Hassan na shiru. Mati'u babu shi. Abu Namla babu shi. Haitul Muhannasu babu shi. Hidmunul Muhannasu babu shi. Maliku ɗan Sa'asa babu shi. Jundabul Bajalika gagge ne. Ummu Subayya ba ita. Zaujatu Abi Zar Gifari wadda Annabi ya goya a bayansa sanda za a tafi Khaibara, ita ma ba ita ma kwata kwata, ita ba mu zo kanta ba kwata kwata, ba ita ba tukuna. Ina su wancan na Jahizu, su ga su Haisamu ɗan Daru, ga su Haisamu ɗan Nasaru, ga wancan na Jahizu, ya sunansa ne wanda na kawo muku kwanan nan? Duk babu su. Wannan bogi ce, a zo a yi ta kokawa da kukan bogi kullum mudulu, amma tabbatar da kulluhum ɗin tukun. Mafi yawa duk lambobi ne kawai aka ta ƙirƙirar su don a girgina ƙarairayi. Babu su masu abban, tatsuniya ce aka ta ƙirƙirar ta, kuma ana ta kokawa jini zai zuba kan abin da kama tabbatar baka isa ka tabbatar an yi shi ba. Da haka ni abin da nake faɗa muku a takaicen takaicewa shine addinu bi maqalar dalilu wa innani amilu ila haisu dalilu. To wannan shine mu babban abin da za mu ci gaba da amfani da shi, dalili. Kun fahimta? Kuma koran Lahadi na yi kiran nan tun kan su zo su yi min ta'addanci. Har na farkon da suka yi wannan sauyawar, cewa na da ku mu nema musu gafara. Na ce muku ba ku babu yin gaba, ƙiyayya, baƙar kalma, zagi gare su, ku guji wannan. Ku dai ku dinga fito da illar duniya ta gane a guje ta. Ca nake ko Lahadi na yi kiran nan. Ballantana ɗin nan ƙananan ƙwari da yanzu nake biya musu karatun nan ba su san shi ba. Wanda ma suka yi illar, na ce muku ba gaba ce mafita ba, ba ƙiyayya ce mafita ba. Mu musu kyakkyawar addu'a, amma mu yaƙi da ɓatan. Gabar tamu da ƙiyayya ta zama kan me ɓatan nasu, ba su ba. Kuma kiran da nake muku kenan. Wannan bai nufin ba za mu kare kanmu barar da duk wani fitsararre digirgiran hauro mana. Wannan ba hana mu kare kai, dan ba tsoron da muke. Wannan duk kalmar da muke, wallahi tallahi, tarbiyya ce da nagarta da aka dora mu kai ta tarbiyyar iyaye da dattijai da suka raine mu.